Wa Sadiq.
Na'am. Yabba.
Menene ka bani jiya?
Ba fa wani abu ba ne.
Kai yanzu tsakaninka da Allah dama za ka iya ɗaukan ƙwaya ka bani?
Na ɗauka ɗebe miki kewa ne.
Wani irin zai ɗebe min kewa? Ni fa ƙanwarka ce. Ta ya za ka ɗauko kayan maye ka bani tsakaninka da Allah?
To na ji, ki haƙuri, sorry. Dan Allah kar ki gaya wa kowa.
Aminiya.
Muna. Muna.
Me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Kai yanzu har kana da kunya da zaka zo ƙofar gidanmu? Ka ɗauke ni ka kai ni inda za a ci mutunci na, a ci zarafi na? Har kana da kunya da zaka biyo ni ƙofar gidanmu kana kira sunana? Kar na kuma ganin ka a ƙofar gidanmu. Idan ba haka ba, duk abin da ne maka kai gaskiya. Banza, sha sha sha, ɗan iska, jaki.
Kaga banza, sha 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 a jawiya inda na kai ki waje ma kin yarfa ni ma banza.
Ga Allah ma.
An cinye ni wallahi. Yana da baya yanzu kuma gidan 101 fa nake.
Soyayya fa suke mutanen sai da mai ba soyayya suke.
Eh, matsala ce da kai Al'amin. So nawa zan gaya ma, so nawa zan gaya ma, ka daina sa kanka a cikin damuwa akan irin wannan abun. Abu Al'amin. Yanzu za ka iya zuwa ka haifar da wani ciwo a zuciyarka. Kana ƙaramin ka da kai da ƙuruciyarka.
Kai ka kasa ganewa da wahala fa, ka ba zai yiwu ba a lokaci ɗaya ka cire mutum a cikin zuciyarka. Baya yiwuwa hakan nan.
To kaga, ka san me za a yi? Ga Luka nan ya haɗa ka, za ka manta da komai. Layin na ka daina biya su.
Ya haɗa ni.
Luka.
Ba Alamin, in ka zuba wannan ko ba ruwanka da wata damuwa.
Ni kake ba ruwan sha? Ba ka da hankali? Haka kai ma kake ban ƙwaya in sha ko? In sha ƙwaya, ni zan sha ƙwaya. Ashe ba ka da hankali? Ƙwaya?
Kaga mu fa mafita muke neman ma. Amma tun da ka ci haka shikenan. In ka je ka wannan.
Zauna. Zauna. Ashe ba ku da hankali. Da wayanku da hankalinku? Ƙwaya? A ganin ku ƙwaya ce maganin damuwar da ke cikin zuciyarku? Har da kai? Kuna ban ƙwaya in sha? Bari in je na ga oga, za ku mai bayanin cewa ƙwaya kuke sha.
Haba Oga Alamin, ka yi haƙuri mana, me ya zafi? Me ya zafi?
Kaga Alamin, mu fa shawara ce muka baka, daga mu sai mu.
Kun ban shawara ko?
Asirin mu a rufe.
Kun ban shawara ko? Amma bari in ba ku shawara. Ƙwaya ba maganin damuwa ba ce. Ƙwaya ba maganin damuwa ba ce. Ƙara damuwa ma take a cikin zuciya. Amma ba ku sani ba, ku sani, ku daina. Wannan shawara ce kyauta. In kana cikin damuwa, akwai salatukan da za ka iya yi, ga Alkur'ani za ka iya karantawa, ga zikiri. Babu abin da ya kai wannan sauke damuwa, babu abin da ya kai wannan kwantar da hankali. In ka saba da wannan ka huta. Ƙwaya ba wannan bace, ƙwaya ba matsala bace, ƙwaya ba ita ce daidai ba.
Ni fa ka san wani abu?
Ku daina.
Ka san wani abu?
Eh.
Ni fa Luka ba ko ba ma fa a cikin damuwa fa nake bai ban abun nan na afafa. Wai saboda ko in dinka aiki da yawa tukuru.
Aminiya.
Kai! Kai, kai! Ku fito! Fito daga cikin shago na. Ya za ku shigo min shago haka kai tsaye?
Muna zaman zaman mu wannan mutumin ya zo ya wuce a fusace. Kuma ka ga yanzu halin da ake ciki a rayuwar nan, ka ga mutane suna gudu, kai ma ka bi, ku gudu tare, ku tsira tare.
Kai malam, lafiya?
Wallahi ji ne an ce an fara wannan gasar ta Sanda Trader. Shine kawai nake ta gudu ina an fara, ba ma san ina faɗa an fara ba. Na zo ni ma ne shooting nawa bidiyon, saboda an ce duk wanda ya zo na ɗaya zai ci miliyan 1.
Miliyan 1? Kai ya sun wannan gido gasa ko yake karanta mana. Riko shi.
A kunga, kunga, tsaya, tsaya, tsaya. Ba ƙarya ya faɗa ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. Me ku gani a rubuta a nan? Sanda Trader ko? To, da gaske ne. Kun san yadda za a shiga gasar nan? Abu na farko, ka shiga shagon da ke da rajistar Sanda Trader, ka siyi abu na naira 500 ko sama. Sannan sai ka yi bidiyo mai nishaɗantarwa akan Sanda Trader. Sai kuma ka bi su akan shafukansu na sada zumunta, wato Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, YouTube da dai makamantansu.
Bayan ka saki bidiyon ka, sai ka tattara jama'arka ka sanar da su cewa lalle su zo su yi ma liking, domin yawan liking ɗin da ka samu shi zai baka damar cin gasar nan.
To ya san ni zan fara yi. Wallahi zan fara.
A kun ga, dakata, dakata, dakata. Ai ba nan kaɗai ba ne shagon da yake da rajista da Sanda Trader. Abin da za ku yi, ku shiga Google Map. Kuna shiga Google Map ɗin nan, da kun rubuta Sanda Trader, za ku ga shagunan birjik gasu nan a gari. Shi dai tunda ya riga ku zuwa nan, ku bar shi a nan, ku je wani gurin ku.
Aminiya.
Ku dama raba ta kuke biyu?
Yake faɗa min cewa ga ki can ya ganki kin shiga gidan su Al'amin, kuma ma har ya ganki a ɗakin Al'amin. Kin san zuciya, dole ne zan yi tunanin wani abu. Hakan yasa kawai na fara tunanin ko kun fara soyayya da shi ne.
Ko ɗaya. Wannan dai kawai shirin nashi ne. Amma yanzu kin fahimci komai ko?
Na fahimta, don Allah ki haƙuri ƴar uwata.
To in banda abin kimiyya za a yi soyayya da Al'amin? Alhalin na san kuna soyayya da shi. Ke mai kin san wannan abu ne kamar wuya.
Ki yi haƙuri. Ban fahimci abin daidai ba ne ba.
Shikenan, kake damu Aminiya ta.
Hayye.
Amma dai kin fasa tafiya ko?
To, ai kin san dama hutu ne, kuma yanzu gashi time yayi, dole mu tafi. Amma zan yi missing ɗinki sosai.
Ah, eh, Aminiyata.
Ah, ya Sadiq. Lafiya ka zo ka zauna a nan? Ya kamata ka je ka kwanta saboda ka san gobe da safe za mu tafi. Ka je ka kwanta mana.
Sumayya. Na daɗe ina miki kallon mara hankali, mara tunani. Amma yanzu na tabbata ni ne mara hankali, mara tunani.
To yaya Sadiq, amma zan so sanin me dalilin ka na hakan, zan so sanin hakan.
Na daɗe ina aibata ki, ina miki abubuwa kala-kala. Amma kina kullum kina juya shi kina mai da shi ba wani abu ba. Ba ɗakin mu ɗaya ba. Amma kina nuna min cewa ni yayanki ne, kina min biyayya. Za ki iya samu a cikin zuciyarki ki yafe min?
Gaskiya ba zan iya yafe maka ba sai dai idan da sharaɗi guda ɗaya.
Mene sharaɗin ki? Ni a shirye nake in bi sharaɗin.
Sharaɗi na a nan wajen shine sai ka daina shaye-shaye.
Kin ga in Allah ya yarda, ni mai miki alƙawari ne, na daina shaye-shaye.
Yauwa yayana, na gode, na yafe maka duniya da lahira. Ka shiga ciki.
Na gode.